Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 31, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alƙairi, ya ƙara mata basira, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Dawud yana waya da Yumna. Inda ya sauke numfashi yake ci gaba da gaya mata, na zafi yake sosai. Ban san me yasa abubuwan da ke faruwa suke faruwa ba, ba zan miki alkawarin matsala ta za ta zama taki ba. Saboda na ɗauki alkawari da yawa ban cika ba, alkawari ƙarami ma na kasa cikawa. Ya ƙarasa yana jin kamar duka duniya ta taru a saman kanshi. Cikin sanyin murya Yumna ta amsa shi da, baka kasa cika alkawarin da kai ba, wasu lokuta muna ɗaukan alkawura da suka shafi ƙaddara. Muna alkawari kan abin da ba mu da iko da shi, ka daina ganin laifinka kan haka. Yau rana ce da za mu yi farin ciki ko na minti 10 ne. Yau rana ce da ya kamata kai farin ciki ko ya yake, ka ajiye matsalar kowa a gefe. Girgiza kai yayi. Wannan matsalar ta girmi tunaninki, matsalar ba za ta iya ajiyuwa ba, ki huta, zan zo lokacin da nake so zan iya ganinki. Sauke murya ta yi ta ce, ka kula min da kanka, akwai matsalar da ta girme ka, ka bar mu Allah, shi zai baka mafita, aurenmu shi kaɗai misali ne. Hannun shi ya sa ya murza goshin shi, bai ce komai ba har ta kashe wayar. Ko da ba damuwar shi ya faɗa mata ba, ya ɗan ji sauƙi-sauƙi. Muryarta ta sa mishi nutsuwar da zai iya fita wajen ɗakin da yake domin ya daina fasa abubuwa. Tsallake kayan ɗakin yayi ya kama handle ɗin ƙofar ya buɗe. Tayyab ya gani zaune gefen ɗakin, ya haɗa kanshi da gwiwa, a hankali ya janyo ɗakin ya rufe. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Tayyab ya kira sunan shi cike da tambayar me yake zaune a bakin ƙofar ɗakin. A hankali ya ɗago da idanuwan shi da suka canja kala saboda tashin hankali ya sauke su akan Dawud. Me kake a nan? Dawud ya buƙata yana tsare shi da idanuwa. Ina buƙatar wani abu da ba sabo ba a kusa da ni. Ya amsa shi da sanyin murya. Ya giza kai Dawud ya yana nuna ɗakin shi da hannu. Ƙofar ɗakin nan shi ne tsohon abu. Ƙofar ɗakin ne tsohon abu? Kai da kake cikin ɗakin, ina son na san wani abu da na kasance na sani. Rantsa idanuwa Dawud ya buɗe su yana saukewa kan Tayyab. Me yasa baka shigo ciki ba? Bana son damun ka, ya faɗa. Baka son damuna da gaske Tayyab, wa ya faɗa maka haka abin yake tafiya? Lokacin da kake buƙata ta kai min magana, kar ka wani yi abu ka zama shashasha, ka san ina nan ai, ko bana kusa zan zo saboda kai. Me ba za ka iya faɗa min ba? Ban ɗauki shekaru ina nuna muku za ku iya faɗa min matsalar ku ba, ko ba zan iya muku wani abu ba dai ya kamata aina saurara ko? Kallon shi Tayyab yake, ya san duk maganganun da yake faɗa ba shi yake gaya ma ba, Zulfa yake faɗa ma, laifin yake ɗorawa kawai a kan shi. Ya ce, yaya ba laifinka ba ne, kar ka ƙara wannan kan wanda na ɗauka, ƙaddarar ta ce ta zo da haka, ba don ka kasa ƙoƙarin komai a kanta ba. Ina tunanin rasuwar Sajida ta canja mu fiye da yadda muke zato. Zama Dawud ya yi ƙasa gefen Tayyab, muryar shi can ƙasa ya ce, ban san me zan yi ba Tayyab, da ba El ba ne ciwo ɗaya zan ji da shi.
Zan ɗauki matakin duk da na so a kai, amma kuma shi ma fa yana cikin familinmu. Me yasa ya mana haka? Shiru Tayyab ya ɗanyi kamun ya sauke numfashi da faɗin, akwai tambayoyin da ba su da amsa, duk yanda za ka duba ba za ka taɓa sanin amsarsu ba. Wannan yana ɗaya daga ciki. Kar ka damu ɗaukar hukunci kan Yaya Labib, abin da ya ba zai bar shi zaman lafiya ba, ka san shi kuma ka san haka. Wani abu ne tsaye a wuyan Dawud da ya kasa haɗiyewa, ƙirjin shi yayi nauyi, ban san me zan yi ba. Ɗan ɗaga kafaɗa Tayyab ya yi, shi kenan. Rabin rayuwarmu ba mu san me muke ba, kana nan, inda ka sa ƙafa nan muke mai da tamu mu ma. Zulfa na buƙatar ka, tana buƙatar yayanta. Me kai sanda muka rasa Abba? Kai ka fito da mu, haka Ummi, haka Sajida, ka yarda da kanka kamar koyaushe, mu ma kuma mun yarda da kai. Har zuciyar Dawud yake jin maganganun Tayyab dan ya rasa ta inda zai fara, kai ya ɗan ɗaga ma Tayyab. Ni ban sani ba, ba ta buƙata ta kamar ku tun da can. Ɗan murmushin ƙarfin hali Tayyab yayi, dan ba ta nunawa kamar mu. Baya nufin ka je, baya nufin haka, ka je kawai ka yi mata magana. Miƙewa Dawud ya nufi ɗakin Zulfa, zuciyar shi na dokawa kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Tunda yake a rayuwar shi yau ne karo na farko da ya taɓa jin tsoron magana da Zulfa. Saboda bai san ta inda zai fara ba, bai san me zai ce mata ba, duk maganganun da ya mata ɗazu rabinsu ba a hayyacinsu yake ba. Har ƙasan zuciyar shi baya jin haushinta ba don ba ta yi laifi ba, sai dai babu wajen a zuciyar shi. Kare ta da ƙaunarta ya shafa komai, su uku suka rage mishi. Ya san Tayyab da Katib maza ne su, amma akwai inda za su kai a rayuwa da ƙaunar shi kawai suke buƙata. Amma Zulfa har ƙarshen rayuwarta tana buƙatar kariya da ƙaunar shi. A yanzu gani yake kamar shi ne ma ya jawo mata wannan abin. Bakin ƙofa ya tsaya yana jin Zulfa na fito mishi har cikin tafukan hannun shi. A hankali ya kwankwasa ɗakin, muryar mami ya ji ta ce mishi ya shigo. Da sallama ya tura ƙofar ya shiga, kwance ga Zulfa, mami na zaune kusa da ita. Kallon shi mami ta yi ta rasa kalaman da ya kamata ta yi amfani da su. Gaba ɗaya tausayin shi ya kama ta. Yau rana ce da ya kamata a ce yana farin ciki. Auren shi aka ɗaura. Bayan tarin rigingimu da tashin hankali gani take kamar ya kamata rayuwa ta bar shi ya ɗan huta ko yaya ne. Allah shi kaɗai ya san abin da ya ɓoye a ƙaddarar ku Dawud. Hanyoyin jarabawar shi yawa gare su. Addu'a, haƙuri da rungumar ƙaddara ta kowace fuska ne kaɗai mafita. Jingina bayan shi yayi da bangon ɗakin, hannuwan shi cikin aljihun wando farar shaddar shi ta ɗaurin aure. Ba bakon abu ba ne a rayuwarmu, ƙaddararmu na zuwa da yanayi mai wahala. Allah zai ba mu mafita. Kai kawai mami ta ɗaga mishi tana miƙewa ta buɗe ƙofar ta fice daga ɗakin. Dan ta tsaya kuka za ta yi, zuciya ta ba za ta iya jurewa ba. Inda ta tashi nan Dawud ya zauna gefen Zulfa, ya jingina kanshi da bango yana jiran ta tashi daga bacci, sai magana da bai san ta inda zai fara ta ba. Zaune yake cikin motar shi ya ɗora kanshi jikin steering wheel ɗin yana fitar da numfashi a tsanake. Ya kai mintuna 15 da shigowa gidan, amma tunanin fitowa daga motar ya fuskanci Atifa na mishi wahala. Bai dafa tunanin akwai ranar da za ta zo a ce shi Labib yana tunanin shiga cikin gidan shi ba, gidan ma da Atifa a ciki. Lumshe idanuwan shi yayi, ya san Atifa kamar yadda ya san kanshi, baya tunanin za ta ci gaba da zama da shi, abu ne mai wahala. Sai dai kamar yadda ya san ta haka ya san in ya gaya mata gaskiya tashin hankalin zai fi ɓoye mata. Tsakiya yake tsaye gefe gefe gefen Zulfa, ɗaya gefen Atifa yake, gaba ɗaya dai sun sa shi a tsakiya.
Gaba daɗi baya ba daɗi, tunanin da yake kenan. Abin da ke cikin Zulfa yana buƙatar uba. A halayyar Mahadud ta baya da ya sani, ya san ba zai taɓa karɓar cikin da ke jikin Zulfa ba ta daɗin rai. Balle yanzu da ƙirs yake jira ya goga ma gabaki ɗaya zuri'ar Maska baƙin fentin da har rayuwarsu ba zai bar su ba. Ba wai dai bai riga da ya yi ba, amma za su iya ɓoye abin ya tsaya iya su. Ƙoƙarin da yake yi kenan, komai zai zo da sauƙi in kowa ya ɗauka shi ya yi cikin. Zulfa za ta zauna ƙarƙashin kariyar shi. Zai mutu kamun ya bari Ma'adud ya sake motsawa kusa da ita. Zafi ƙirjin shi yake mishi cike da ƙuna, laifin shi ne ya shafi Zulfa, a dalilin shi ne abin da ke faruwa yake faruwa. Iya adalci ya yi, rabuwa da Atifa ciwo ne da zai ci gaba da ci har ƙarshen rayuwar shi. Ciwo ne da ba zai iya ɗauka ba. Wulakantar Zulfa a idanuwan mutane ta sanadin shi ciwo ne da zai wargaza mishi rayuwa da kanta. Fitowa ya daga motar ya nufi cikin gida, zuciyar shi na wani irin dokawa da bai taɓa tunanin za ta iya ba. Da duk takun da yake zuwa cikin gidan da rauni da kukan da zuciyarsa ke tsananta yi. Hannun shi na zufa ya kama handil ɗin ƙofar ya buɗe, yana saka ƙafar shi cikin babban falon gidan. Yana jin kusancin Atifa fiye da kowane lokaci, karasawa ya har tsakiyar falon da takalman shi ya cire, shed ɗin da ke fuskar shi ya ajiye gefe. Bai ji takun tafiyar ta ba sai makale shi da ta yi ta baya, limshe idanuwan shi yayi yana haɗiye wani abu da ya tsaya mishi a wuya, haɗi da ɗora hannuwan shi kan nata da ke ƙugun shi. Yana jin ƙamshin turarurrukanta sun cika mishi hanci, kwance take kan bayan shi. Kai haƙuri na ɗaɓɓata maka rai ko? Ka san ni ‘yan Labib, ka san yadda nake kishinka, ba zan iya haɗa soyayyarka da kowa ba, son ka zai kashe ni kamun ka haɗa min shi da na wata, ka yi haƙuri. Amma dan na ɓata maka rai ka yi haƙuri. Ta ƙarasa tana shagwaɓe mishi murya, tunda ta fara magana ya ji zuciyar shi ta tsaya waje ɗaya da wata irin natsuwa. A da maganganun ba su taɓa yi mishi komai ba, saboda ya san ita kaɗai ta ishe shi. Ta tattara duk abin da yake so a jikin mace, da matsalolinta da buɗaɗɗun halayyarta, kominta ya yi daidai da nashi, bai taɓa tunanin wani abu zai canja ba. Yana jin yadda ta sake maƙale shi, ka yi shiru ka ƙyale ni ko? Bai san me zai ci ba, ba zai lalata musu wannan yanayin ba, saboda ya san irinsu kaɗan suka rage musu. Sakin shi Atifa ta yi ta zagaya ta fuskance shi, sam ya ƙi bari su haɗa idanuwa, hannu ta kai ta kama haɓar shi tana nazarin fuskar shi, tana son ganin shi cikin manyan kaya. Farar shaddar ta masa kyau sosai, sai dai ranakun Juma'a ne kawai in zai je masallaci, in yana gida kenan take ganin shi da su, ta ce kayi kyau, ta faɗi. Murmushi ya mata da bai kai cikin idanuwan shi ba, yana ƙin yarda har lokacin sa da idanuwa, don haka ta sa hannuwanta duka ta riƙe fuskar shi. Idanuwanta ta sauke cikin nashi, har yau tana mamakin kalar baƙin ƙwayar idanuwan shi. Zuciyarta ta ji ta doka da yanayin da ta gani a cikinsu. Me yasa kake kallo na kamar kana min ban kwana? Wani yawu ya haɗiye a maƙoshin shi ya ji ya bushe. Ture hannuwanta ya daga fuskar shi yana nufar ƙaramin firij ɗin da ke ajiye a falon ya buɗe shi, ya ɗauko ruwa ya sha. Yana mai da numfashi sannan ya juya ya kalli Atifa tsaye tana kallon shi. Ƙarasawa ya kama hannunta yana janta. Babu musu take bin shi har wajen ƙafar bene suka taka har sama yana riƙe da hannunta. Hanyar fat ɗinsu su biyun ya nufa da ita. Ya tura katon bedroom ɗin nasu suna shiga. Sai dai lokacin ya cire takalman shi, ya ja ta ya zaunar da ita a kan gado. Ta ce kai mun magana mana ‘yan Labib, bai ce komai ba ya ja ta suka kwanta. Kawai ki riƙe ni don Allah ki yi shiru ti, ba na son yin magana. Shiru ta yi tana kwanciya a jikin shi, ta zagaya hannunta ta yi hugging ɗin shi, Tana kallo ya rufe idanuwansa. Ta ce, "Girki fa zan ɗora tunda ba za mu gidan ba." Ti ya kira sunanta, ta san yanayin muryar, ta mishi shiru yake nufi. Shiru ta yi tana wasa da yatsunta a kan fuskar shi, tana kallon mutumin da ta miƙa ma yardarta da zuciyarta gaba ɗaya. Mutumin da ta ba dama ya canja komai na rayuwarta. Sauke numfashin shi ta yi tana fatan abin da ke cikinta ya fito da kamanninsa sak. Ta san akwai abin da yake ɓoye mata tun jiya, akwai abu mai girma da zai faru da su, har ko'ina na jikinta tana jin tsoron abin da zai raba ta da shi. Domin kuwa Labib shine mutum na farko a rayuwarta da ya nuna mata tsantsar so, kuma shine kaɗai a duniya da ya rage mata, wanda ya karɓe ta da ƙaddarar da ke tattare da ita ba tare da ƙyamata ba. Bana so in rasa ka, kai kaɗai ne abu mai ma'ana a duniyata. Ta ƙarasa maganar muryarta cike da raunin gaske da yake ji har ƙasan zuciyar shi. Ya hana ta magana ne saboda yana buƙatar kusancinta fiye da jin maganganun da za su ƙara mishi damuwa. Yana son jin ta kusa da shi saboda yana jin agogon lokacin da ya rage musu kamun komai ya birkice yana wucewa da gudu. Buɗe idanuwan shi ya sauke shi kan fuskarta. Yana tsoron abin da zai zama babu ita. Ita ce sanadin haɗe El Maska da El Labib waje ɗaya. Ita ce sanadin ɓacewar El Maska da yake jin shi kusa-kusa daga jiya zuwa yau. Kar ki sa ni in faɗi abin da ban shirya ba, ki bar min yanayi na a haka, ina buƙatar shi fiye da zatonki. Ya faɗi yana kallon ta sosai, yana kallon yadda take ware manyan idanuwanta da take so a fuskar shi. Ina tsoro ne, na kasa yarda cewa komai zai tarwatse mana. Ya ce, "Roƙonki fa na yi, don Allah ki shiru." Ya faɗi yana haɗe space ɗin da ke tsakaninsu, yana zuba mata idanuwan shi da wani irin yanayi ya sa ta rintsa nata idanuwan babu shiri. Good ya faɗi yana zame ɗan kwalin da ke kan haɗi da dasa hannu yana hargitsa gashin kanta da yake gyare. Ya fi son ganinta a haka. Nazarinta yake yana ƙoƙarin haddace duk abin da yake so tare da ita. Abin da ya sa ya fara santa, abin da yake burge shi tattare da fuskarta. Sauke ajiyar zuciya ya yi, ko Zafira ta fi Atifa kyau, shi ya sani. Akwai mata da yawa da suka fita komai da suka fita komai da suka nace a kan shi, amma ita ɗin yadda kyanta yake a zuciyar shi ba zai misaltu ba. You are perfect kawai dan ni, Atifa. Ya faɗi hankalinsa yana jin ɗacin abin da Mahadud ya mishi fiye da koyaushe. Ya ɓata rayuwa da dama, hannu ya sa kan cikinta yana jin ɗan tudun da ya yi can ƙasan zuciyar shi, yana fatan Atifa za ta yafe mishi ko don abin da ke cikinta. Ƙarar wayar shi ya gauraye ɗakin sai da zuciyar shi ta wata irin dokawa saboda ya san Asad ne ko Anis. Hannun shi ya cire daga kan cikin Atifa da ta buɗe idanuwanta tana kallon shi, ya kai aljihun shi ya zaro wayar ya duba, ai kuwa Asad ne. Ɗagawa ya kara a kunnen shi ya ɗan daƙunan fuskar shi da mamakin jin dariyar da Asad ya soma tarar shi da ita. Asad ya kira cike da tambaya, dariya Asad ya ci gaba da yi kamin ya ce, "Ban san me yasa muka yi mamakin cikin jikin Zulfa ba, ashe har da wani kwan a waje. Ka zo gida ka ɗauki ɗanka kawai." Miƙewa Labib ya yi babu shiri ya ce, "What, me kake nufi?" Dariya Asad ya sake yi, "Ka ji ni sosai my sweet yaya. Ɗanka za ka zo ka ɗauka, gashi nan an aiko, sannan ka ɗan yi sauri saboda mummy na hanya, ka san me zuwan ta yake nufi." Buɗe baki Labib ya ji Asad ya kashe waya, zufa ce ta fito mishi da duk wata ƙofa da ta samu a rikice. Ya sako daga kan gado da wayar shi a hannu yana kaiwa da kawowa.
Yana son fahimtar abin da Asad yake faɗi. Ɗan shi ya ce, ta ina ya samu ɗa? Babu yanda za a yi a ce ɗan shi. Da fashi ya ji Atifa tana yi masa magana ta yi masa magana ya kai 10 bai ci ta ba. Wait, me yake faruwa ne? Kana tsorata ni fa. Kalanta kawai yayi, shi kanshi ya tsoracen yake, cikin kanshi yake jero yiwuwar maganar da Asad yake faɗi, amma ya kasa. ‘Yan matan da ba shi da lokacin riƙe sunayensu yake ƙirgawa, shekaru 3 kenan. Ya ce hakan dai ba za ta taɓa sakuwa ba. Kama shi Atifa ta yi ta girgiza shi cikin hargowa ta ce, "Wallahi ina gab da yin komai in baka faɗa min ko me yake faruwa ba, ‘yan Labib." Ture hannuwanta ya yi da sauri ya nufi ƙofa ya buɗe, bin bayan shi ta yi tana kiransa "Labib, Labib", ko juyowa bai yi ba, haka ta ci gaba da bin bayan shi. Da gudu yake sauka da kan step ɗin benen har ya sauka falon. Sanda ta ƙarasa har ya kai ƙofa, ko takalmi babu a ƙafar shi. Dafe kai Atifa ta yi tana jin kamar ta rusa ihu, da gudu ta koma sama tana nufar ɓangarenta. Canjin room ta nufa, ta buɗe closet ɗin kayanta. Doguwar riga da ta fara cin karo da ita ta ɗauko, ta cire kayan da ke jikinta ta saka. Ta ɗauki mayafinta ta naɗa a saman kanta, takalmi ta ɗauko flat ta saka. Bata damu da ko kusa da kalar kayan bai yi ba, ta yi fitowarta. A bedroom ta ɗauki makullin motarta da sauri ta fito ta sauko ƙasa, ta ɗauki motar ta fice. Cikin kanta ta ɗauka Labib gidansu ya nufa, don haka ta rufa mishi baya. Ta gaji, duk abin da zai faru sai dai ya faru, in har yadda take ji a jikinta aurenta na kan layi, ya kamata ta san me ke faruwa. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.